A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa hukumar DSS ta kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa wato aka kore shi daga jam'iyyar ta APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da ya sa ya bayyana cewa rahin lafiya ce ta kama shi ta kwaf ɗaya, ya ga cewa bari ya ajiye wannan kujera tashi. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa ake cece kuce kan cewa tabbas Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC, za a bashi vice president. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa mai girma Kashim Shettima yake shirye-shiryen canza jam'iyya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa jam'iyya wato mai ƙarfi take nema ta lalace, wato jam'iyyar APC take nema ta lalace, duba da cewa an kafa sabuwar jam'iyya, wato jam'iyya mai alamar wato masara. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa 'yan ta'adda suke cin karansu babu babbaka a cikin arewacin Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa suke samun makamansu ba tare da an kama su, kuma sannan suke samun man fetur, sannan suke samun gurin kwana, sannan kuma suke samun mashina, sannan suke samun motoci, sannan kuma suke samun karuwan da suke lalata da su dukkaninsu ba tare da matsala ba. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa suke fitowa shafin TikTok suke yin bidiyo live, sannan suke fitowa Facebook suke ɗora bidiyoyinsu da kuma Instagram da ragowar shafuka na sada zumunta. Amma kuma duk da haka hukumar Najeriya ta kasa yin komai. Amma da zaka kuskura ka zagi wani babba, ka sani cewa fa 24 hours yayi yawa an cafko ka a dukkanin inda kake a faɗin duniya. Idan muka garzaya kuwa ɓangaren Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dukkanin cece kucen da ake yi har yanzu bai ce komai ba, amma kuma zarge-zarge da kuma cece kuce ya bayyana cewa tabbas takardar da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura mishi a sirrance, to fa a yanzu ta bayyana, domin jam'iyyu adawa sun fara cece kuce, sannan kuma sun fara maganganu akan hakan. Shi kuwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zaɓi abin da ya gana yana ganin cewa fi masa sauƙi ne, domin duk lokacin da aka ce an wayi gari Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, to tabbas zai fi shi ƙarfi, kuma dole ya dinga mai biyayya, sannan kuma bugu da ƙari sai ya juya shi yanda yake so. Ya ga cewa tabbas gara ya ajiye wannan mulki ne tun kafin wato zafi ya zo mai yawa. Sai dai kuma alamu fa ya bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye wannan kujera ne wajen ganin cewa fa akwai babban dalili, inda wasu suka kawo dalilan guda uku, inda dalilan guda uku ga su a zayyane, ma'ana ga su a rubuce. Dalili na farko, kamar yadda wasu da yawa suka bayyana cewa dalili na farko shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye wannan kujera tashi ne duba da cewa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi umarni nan take, ma'ana ya bashi umarnin katta kwana, inda ya ce lalle lalle a yau yau ɗin nan kuma a yanzu yanzu nan ka tara manema labarai ka bayyana musu cewa ka ajiye wannan kujera taka ta shugaban jam'iyyar wato na ƙasa. Inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tambayi dalilin menene babban dalilin da yasa ya bayyana cewa ya ajiye wannan kujera tashi nan take kuma a yanzu kuma a yau, inda ya bayyana cewa tabbas akwai wani kwakwaran dalili mai ƙarfi wanda jinsa zai matuƙar ɗaga ma hankali, da haka gara ka ajiye wannan kujera. Dr. Abdullahi Umar Ganduje nan take ya tara manema labarai ya bayyana musu halin da yake ciki, inda ya ajiye wannan kujera. Sai dai a cikin bayanan nashi ya bayyana cewa fa akwai wato wani rahin lafiya da yake fama da shi wanda ya ga cewa gara ya ajiye wannan kujera nan take. Sai dai a kimiyya ta hankali, a kimiyya kuma ta hasashe, sannan kuma a kimiyya ta wato sanayya, an san da cewa babu ta yadda za a yi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yanke hukunci nan take ba tare da wata matsala ba, nan take ya ce ya ajiye wannan kujera tashi ta shugaban jam'iyya. Inda aka ga cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai iya komai akan wannan kujera tashi idan har bai saba ka'ida ba, amma kuma sai gashi nan take ya ajiye wannan kujera. Idan kuma muka koma dalili na biyu, dalili na biyu shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye wannan kujera akan shi ana zargin sa da wato almundahana da karɓar cin hanci da rashawa. Wannan zance ne wanda 'yan jam'iyya adawa suke ta raɗe raɗi a kansa, kuma sannan suke ta yaɗa shi, sannan kuma ake ta cece kuce a kansa. Wasu da sun bayyana cewa manya-manyan jam'iyya, musamman ma zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma Kashim Shettima, su ne suke zargin sa da wannan almundahana, ma'ana ana zargin sa da wato karɓar cin hanci da rashawa. Idan ba ku manta ba, tun yana lokacin gwamnan jihar Kano, wato ma'ana tun yana tsohon gwamna, in ba ku manta ba, dama an taɓa zargin sa da almundahana da karɓar cin hanci da rashawa da kuma daloli da aka kama shi da shi, wanda wannan maganganu sun yi cece kuce, sannan kuma sun yawa a social media, ma'ana a kafafen sada zumunta, inda wannan abin ya zo ya faru ya wuce, amma kuma sai gashi abin yanzu yana nema ya dawo. Sannan sai babban dalili na uku, inda ake zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cewa ya fice daga jam'iyyar APC ne ba don komai ba sai don cewa ya samu Ya samu wato maganganu masu ƙarfi kan cewa lalle lalle Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai iya dawowa jam'iyya ta APC. Idan ko ya dawo jam'iyya ta APC, ya tabbatar da cewa wato matsayin da za a bashi ya fi ƙarfin wato matsayin da shi yake kai, ma'ana za a bashi matsayin da zai juya shi kuma zai wulaƙanta shi a lokacin da bai isa ya wani abu ba. Ya ga cewa da hakan ya faru, gara ya gaggauta ya tattare ko matsansa ya bar jam'iyyar ta APC, domin yana ganin cewa hakan zai fi mishi sauƙi kuma hakan zai fi mishi al'ala. Idan kuwa muka koma ɓangaren mai girma Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima har yanzu fa bai ce komai ba. Duk da jam'iyyun adawa da kuma jam'iyyun cikin gida suna ta cece kuce kan cewa fa a koda yaushe za a iya yin, ma'ana za a iya korarsa daga shugaban jam'iyya a kuma ce daga mataimakin shugaban ƙasa. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa bai dace a kore shi ba, wasu kuma da yawa suna ganin cewa ya dace a kore shi, wasu da yawa kuma suna ta cece kuce. Inda har yanzu mai girma Kashim Shettima bai ce komai ba. Haka zalika shi kansa wanda ake zargin zai dawo wato jam'iyyar APC a bayi vice president, shi ma fa bai ce komai ba, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren abubuwan da suke faruwa, musamman ma ɓangaren ta'addanci da ya yawaici arewacin Najeriya, inda a yanzu muka samu dama muka tattauna da wani ƙasar gumin ɗan ta'adda, inda ya bayyana wasu manya-manyan dalilai, musamman ma duba da yanda yake samun wato yake cin karansu babu babbaka ba tare da wani ɓata lokaci ba, inda ya bayyana yanda suke samun makamai, inda ya bayyana yanda suke samun mashina, kuma ya bayyana yanda suke samun wato sola, sannan ya bayyana cewa yanda suke samun fetur, ya bayyana yanda suke samun motoci, ya bayyana yanda suke samun makamai, ya bayyana yanda suke samun wato bindigogi na zamani, ya bayyana yanda suke samun alburushi, ya bayyana yanda suke samun dukkanin abin da suke buƙata na rayuwa. Sannan bugu da ƙari sukan shigo cikin gari su yi wato warshegale walle ɗinsu, ma'ana su yawon su yadda ya kamata. Wannan ɗan ta'adda ya bayyana wasu dalilai, kuma sannan ya bayyana yanda yake samun ɗaurin gindi, ma'ana ya bayyana dalilin da yasa yake wannan yawa, kuma sannan ya bayyana waɗanda suka ɗaure musu gindi. A taƙaice dai manya-manyan 'yan siyasar mu su ne suke da hannu dumu-dumu game da hakan. Hujja mai ƙarfi da kuma dalili da hasashe, idan har ba su ne suke ɗaure musu gindi ba, me yasa ta'addanci kullum maimakon ya ragu kullum ƙara yawa yake arewacin Najeriya? Shin 'yan ta'addan nan kullum ƙara, idan aka kashe ɗaya 10 ne suke fitowa, ko kuwa menene yake faruwa? Bari dai mu haɗa ku da wannan ɗan ta'adda, shine zai fayyace muku zare da abawa a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Ga ku gare shi.
Me sunanka?
Sunana Lawali.
Shekarunka nawa da haihuwa?
36.
Daga ina kake?
Daga Katsina.
Me kai aka kama ka?
Informer and kidnappers.
Informer na kidnappers?
Eh.
So da ina da ina ka yi informer aka yi kidnapping?
Wallahi banda nan gidana, gidan Alhaji inda nake nan, gaskiya ba wani gida inda na informer.
Gidan Alhaji inda kake gadi?
Eh.
Nan ne ka ba da information? To me aka yi? Kana iya gaya mana abin da aka yi gidan Alhaji?
Wallahi ba zan iya gane abun da aka yi ba.
Me aka yi gidan Alhaji? Suwa da su aka yi kidnapping gidan Alhaji?
Yawwa, Hajiya da ɗiyarta.
Hajiya?
Mm.
Wace hajiya?
Hajiya babba.
Matar shi Alhaji?
Eh, shi Eh.
Da ɗiyarsa aka Aka ɗauka?
Mm.
To nawa aka baku lokacin da aka ɗauke su?
Miliyan 10 aka ba su, amma ni ko 5 ba su bani ba.
Miliyan 10 aka biya.
Mm.
To bayan an biya miliyan 10 sai aka yaya?
Sai kuma kawai aka kama su, ni ma aka kama ni.
Sai hukuma ta kama ka.
Mm.
To yanzu cikin miliyan 10 kai nawa aka baka?
Ni ko naira 5 ba su bani ba.
To me ya faru?
Ni ma ban sani ba ko kama su aka yi.
Nawa suka ce za su baka?
100,000.
Eh?
100,000.
100,000 suka ce za su baka?
Mm.
Cikin miliyan 10?
Mm.
To an baka naira 100,000 ɗin?
Ba a bani ba.
Ok, kafin a baka ne aka kama ka.
Mm.
To yanzu tun da ka shiga hannun hukuma a matsayinka na informer na kidnappers kuma da kidnapper, to wani ladama kai yanzu tun da ka shiga hannun hukuma?
Mm. Har abada na bari.
Eh?
Ba zan sake ba.
Ba za ka sake ba?
Mm.